بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 18 ne ko ga watan Sha'ban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 1 miladiya 2026. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun da muka saba yi a wannan masallaci mai albarka cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, wanda muka saba karantar da mutane wasu shashi cikin abubuwan da suke kusanta mutum da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ƙara wa mutum hasken zuciya, sannan kuma idan yana da rabo ya iya ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarki. Wannan littafi yana karantar da wasu daga cikin jerin gwanan manya-manyan malamai magabata, daga sahabbai, tabi'ai, har zuwa malamai magabata wanda Allah ya musu tagomashi da ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi a ƙissa na 39. A taken kissan shine a taf'alu hadha bishibli. Taken kissan kenan. Qala Abu Muhammad, qala Abu Bakar Muhammad ibn Umar, kuntu inda Abi Bakar bin Mujahid, فجاء الشبلي فقام إليه أبو بكر بن مجاهد فعانقه وقبل بين عينيه، فقلت له: يا سيدي، تفعل هذا بالشبل وأنت وجميع من ببغداد يتصور أنه مجنون؟ فقال لي: فعلت به كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل به، وذلك أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام وقد أقبل الشبلي فقام إليه وقبل بين عينيه، فقلت: يا رسول الله، أتفعل هذا بالشبلي؟ فقال: هذا يقرأ بعد صلاته لقد جاءكم رسول من أنفسكم إلى آخر الآية، إلى آخر السورة، ويقول ثلاث مرات: صلى الله عليك يا محمد. قال أبو بكر بن مجاهد: فلما دخل الشبلي سألته أما يذكر بعد صلاته، فذكر ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم. أبو بكر بن محمد بن عمر يا بادا ya ce, na zamo ina gurin Abubakar bin Mujahid, ɗaya ne daga cikin magabata. Sai al'imamu Shibli ya zo. Shibli ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai wanda wato Allah ya musu baiwa da yawa, kuma yana cikin waliyan Allah. To sai Shibli ya zo, da ya zo sai Abubakar bin Mujahid sai ya tashi ya rungume shi. Bayan ya rungume shi sai ya sumbance shi a tsakanin idandunansa. Sai na ce, ya kai shugabana, kana yanzu Shibli matsayin shi har ya kai kana mishi haka? Kuma na ga duk mutane sun ɗauka shi mahaukaci ne. Sai ya ce, abin da ka gana yin nan haka na ga Annabi Muhammadu ya masa. Ya ce, na yi mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga Shibli ya taho ya zo gun manzon Allah, Annabi sai ya miƙe sai ya sumbance shi tsakanin idandunan shi. Sai na ce, ya Rasulallahi, yanzu Shibli yana da wannan matsayin? Sai manzon Allah ya ce, abin da ya sa ya samu wannan matsayin, duk bayan sallan farilla yana karanta wannan aya.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yana karanta wannan ayan, sannan bayan ya karanta sai ya ce sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad, sai ya faɗa sau uku. Abubakar bin Mujahid ya ce lokacin da Shibli ya zo, he na tambaye shi na ce wani addu'a kake bayan sallah, sai ya faɗa min exactly wannan abin da manzon Allah ya faɗa min. To kun ga har yanzu wannan dai yana nuna mana falala na mutum ya zamanto ya yi tamassuki da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda wannan ba ƙaramin bushara ba ne. Kaga abin da za mu fa'idantu da shi a cikin wannan kissan suna da ɗan yawa, amma daga ciki da akwai wannan babban fa'idan. Wannan babban fa'idan, duk bayan sallah ka karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bayan ka karanta laqad ja'akum rasulun zuwa ƙarshe, wanda yake yin wannan ya lazimci wannan duk bayan sallar farilla yana yi, to shi ma zai ga manzon Allah a mafarki. Dama kun ce na baku fa'idan ganin annaba a mafarki ko? Yan makaranta, to ga wani bonus nan an samu, ba zato ba tsammani. Idan mutum ya riƙe wannan yana karanta shi bayan kowane sallah, to zai ga manzon Allah a mafarki. Ka karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim har zuwa ƙarshe, zuwa ƙarshen sura. Sai kuma ka karanta sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad, sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad, sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad sau uku. In dai duk bayan sallan farilla kana karanta wannan, to a kwana a tashi da ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da ka ji wani labari mai faranta rai kusa kusa wanda zai same ka. To fa'idar da za mu ɗauka kenan na farko a cikin wannan kissan. Fa'ida na biyu da yake cikin wannan kissan, ba a auna mutane da zahirinsu. Akwai waɗanda za ka na musu kallon kamar mahaukata ne, amma suna da matsayi da falala a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda za ka ɗauke shi baya da wani daraja, amma kuma a gurin Allah yana da daraja. Saboda haka duk mutane gabaki ɗaya kana ganinsa a matsayin mazahari ne na Ubangiji. Don waɗanda suke ruɗuwa da madda, suke ruɗuwa da mazahir, kaga idan an ganka da wani falala sai a girmama ka, in an ganka kaman baka da wani abu sai a kaskanta ka, wanda ba su san Allah ba ne waɗannan. Amma duk wanda ya san Allah idan ya ga mutum to baya raina kama. Duk yanda ka ga mutum baka san wani baiwa Allah ya zuba a cikinsa, baka san wani baiwa Allah ya tara a cikin wannan mutumin ba. Gashi dai shi Shibli ana mishi kallon mahaukaci ne ma, ana masa kallon baya da hankali, duk gari ana masa kallon mahaukaci ne. Amma sai gashi Abubakar ibn Mujahid ya yi mafarkin suna zaune da manzan Allah, Shibli yana zuwa, annabi ya tashi ya sumbance shi a tsakanin idandunansa. Ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani matsayi wannan bawan Allah yake da shi haka, mu muna masa kallon mahaukaci? Ya ce ai matsayinsa shine duk bayan sallah yana karanta wannan addu'a, shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum zuwa ƙarshe. Kuma bayan haka yakan yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam salati sau uku. Sannan kuma kamar dai yadda na faɗa mana, za mu fa'idantu da duk yadda ka ga mutane mazhari ne na Ubangiji ka girmama su. Daga cikin waɗanda aka yi su masu ban mamaki magabata akwai wani Buhlul. Kissan Buhlul shahararren kissa ne. Wani mutum ne da an yi shi a zamanin Harunun Rashid. Harunun Rashid ɗaya ne daga cikin manya-manyan muluk na Abbasiyawa.
To shi kuma wannan Buhulul ɗin gaba ɗayan shi kawai shi dariya yake bayarwa mutane. Zai zo ne kawai ya baku dariya, ya hau dokin kara, ya yi tsalle-tsallensa, kuma tsoho ne da tsufansa da komai, Buhlul. Amma waliyi ne daga cikin waliyan Allah, waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Dan akwai abubuwa da aka rawaito cikin maganganunsa. Aka ce akwai lokacin da Harunun Rashid ya fito yana tafiya a kan hanya, sai kawai ya ga Buhlul. Sai Buhlul yake ce masa, kai Harunun Rashid, wani irin taɓewa ne da asara ya same ka? Ce kai masarki kake faɗan wannan magana? Sarki guda, shugaba guda, a kamo shi, duk yadda aka gan shi a ƙasar nan aje a kama shi. To shine sai ya gudu ya hau bishiya, ya ce ai nan ba ƙasanka ba ne, saman bishiya ba naka ba ne, ka ce a ƙasanka, to wannan saman bishiya dai ba naka ba ne, na Allah ne. Da aka kamo shi sai ya ce abin da ya sa na ce maka baka da hankali shine na ga yadda kake ta ƙera benenka, kake ta kyautata fadanka da wajen mulkinka, amma gashi kusa-kusa kabarinka yana zaune yana jiranka ka zo zuwa ga wannan kabarin, ba ka raya kabarinka ba. Ai kabari shi ya fi dacewa da karaya akan bene, abinda mai gushewa ne, mai karewa ne. To sai ya faɗi wasu maganganu dai, maganganu na hikima, wanda maganganun har sai da suka saka Harunun Rashid ya yi ta kuka. Kaga wannan yana cikin abin da suke faɗa kenan, mai hankali shine wanda ya raya kabarinsa kafin ya shiga kabarin, ya yi sallah kafin a taro a masa sallah, ya nemi yardan Allah kafin ya haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga da akwai irin waɗannan da dama. Kuma har yanzu ai idan muka lura, Sayyiduna Uwaisul Qarni, Sayyiduna Uwaisul Qarni ba sahabi bane, amma Allah ya bashi wani falala na musamman wanda sahabbai ma annabi ya ce idan kun haɗu da shi ku je ya muku addu'a. Ba sahabi bane, amma annabi ya ce ma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da duk sahabban nan manya-manya, duk yanda kuka haɗu da Uwaisul Qarni ku tambaya yanda yake, ku yi masa addu'a, saboda yana ɗauke da wani babban al'amari tattare da shi. Saboda haka babu ruwan matsayi a gurin Allah da wai ka ga mutum wai yana da kyan riga ko yana da kyan kaza ko kaza, duk wannan abubuwa ne na daban. Da ka iya ganin mutum mai daraja ne a gurin Allah, ba malami ba ne, ba mai kuɗi ba ne, ba attajiri ba ne, ba komai ba, kawai Allah Ubangiji ya yarda da shi kuma ya zaɓe shi, ya ba shi falaloli da yawa. Saboda haka kar ana raina bayin Allah. Akwai wanda da ka gan shi kamar bayi da kima, amma yana da kima a gurin Allah. Ni kuwa akwai wani labarin da na taba ji, aka ce mutane sun fito sun kama hanya za su je roƙon ruwa, sai suka haɗu da wani mahaukaci yana zaune. In da su shige sai ce ku je ku roƙi ruwan mu gani, a ba ku ruwan mu gani, ku je ka ba su ruwan mu gani. Yana ta faɗa maganganu da irin na hauka. Sai wani cikin malamai ya ce kai, a je a samu wancan mahaukacin a ji me yake faɗa. Ai kuwa sai aka ji yana ta maganganu ne wanda maganganun ma a zahiri kamar masu ul'adabi ne. Yana ce ku je ka ba su ruwan mu gani, ka ba su ruwan mu gani, ai a yi ruwan mu gani, ba kun hana na abinci ba. Shikenan sai aka ji malamin sai ya ce ku je ku nemi abinci ku kai masa, ku nemi tufa ku bashi, inda wani abu na kuɗi ku bashi. Aka je aka nemi abinci aka kai masa, aka bashi tufa, aka bashi kuɗi. Shikenan sai ce to yanzu kan ka musu ruwan. Aka ce wallahi a ranan sai da aka kwana ana ruwa. Mahaukaci ne aka ce a zahirinsa dai mahaukaci ne. Kaga wannan shine kaman hadisin rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwab man law aqsama ala allahi la abarrahu. Zaka ga mutum kaman bayi da kima, ka rantse ka ce mahaukaci ne, amma wallahi matsayinsa a gurin Allah idan da dai rantse ya ce wallahi ba za a muku ruwa ba, wallahi ba za a muku ruwan ba. Inda dai ce wallahi sai kaza ya faru da ku, kazan sai ya faru da ku, saboda matsayinsa a gurin Allah ya kai matsayin wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'azani la u'izannahu. An gane ko? To za mu je gaba.
A kissa na 40, fa'ainal buka'u, taken kissan kenan, fa'ainal buka. An Salihi Almirri rahimahullah qala qara'tu ala an-nabiyyi fil manami فقال لي يا صالح هذه القراءة فأين البكاء؟ صالح المري ya ce na yi wa manzan Allah karatu a mafarki. Manzan Allah da na mishi karatu a mafarki sai ya ce to na ji karatu, ina kuka? Ma'ana na ji karatun Alƙur'ani, to ina saura kuka kuma? To kaga wannan shi ma yana nuni ne zuwa ga karatun ƙur'ani. Duk ma'abota ƙur'ani da su faɗa maka ƙur'ani yana da wani mu'jiza. Duk lokacin da kake karanta ƙur'ani, da kana jin kamar baka taɓa karanta wannan gurin ba, da kana jin sa sabo kullum. Ka anna alhaudu tabyaddu alwujuhu bihi min al-usati wa qad ja'uhu kal humami. A wani waje ya ce wala tusamu alal iksari bisa'ami. In kana karanta ƙur'ani kullum da kana jin sa sabo ne. Kuma akwai lokacin da in kana karatu ba da ka san lokacin da zuciyanka zai kece ka kama yin kuka baka sani ba. Dan ma da yawa wanda suke karanta Alƙur'ani ba su san ma'anan da yake ɗauke da Ƙur'ani ba. Inda da yawa wanda suke karanta Ƙur'ani sun san ma'anan da yake ɗauke da Ƙur'ani, da wasu ma saboda soyayyen Allah da su mutu, saboda ma'anonin da yake ciki ma'anoni ne kawai daga Allah ne, ayatu haqqin minar Rahman, ayoyi ne kawai daga Allah. Ba shi ne kissan da na faɗa mana ba? Fudailu bin Iyad yana da ɗa, sunan ɗan Abdullahi, ɗan mai tsoron Allah ne. Idan yana karanta Ƙur'ani su ma yake yi saboda al'ishkul ilahi. Fudaili ya ce idan aka zo masallaci zan yi sallah sai na waiwaya, idan na ga baya nan to a nan ne nake karanta ayoyin, nake iya karanta ayoyin azaba. Amma idan yana nan ba na iya karantawa saboda zai iya halaka, zai iya haɗiye ransa saboda nauyin yadda yake da soyayyen Allah. Ya ce wata rana ban sani ba, ban san na masallaci ba, na shiga sallah na karanta wani sura, na karanta wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Yace kawai sai aka ji ƙara, ya faɗi take a gurin ya mutu. Qur'ani iyaka ne. Allah ma ya faɗa ya ce dama dutse aka saukar da Alƙur'ani to da dutse zai fashe saboda tsoron Allah. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da za ka ga dutse ya lotse, ya narke, ya fashe saboda tsoron Allah. Ma'ana ashe zuciyar ɗan adam ya fi dutse ƙeƙashewa. Dan dutse idan mashi aka saukar da Ƙur'ani da zai, a nan kake gane waye Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu iyaka ne, la ilaha illallah. Annabi Muhammadu iyaka ne. Ƙur'anin fa mazuciyarsa aka saukar, mazuciyar manzon Allah aka saukar. Amma zuciyar manzon Allah ta ɗauki Alƙur'ani. Shi yasa aka ce idan an kawo ma manzon Allah wahayi, da a ga yana gumi, za a ji yana nishi, za a ji yana fita cikin hayyacinsa, har su ma yana yi idan Ƙur'ani ya zo masa. Ƙur'anin maganan Allah ne aka saukar da shi a zuciyar manzon Allah. Maganan Allah kuma ba yare ba ne. Allah ba balarabe ba ne, ba bahaushe ba ne. Allah yana magana babu lafazi, babu harafi. Abin da ya sa Alƙur'ani ya zama larabci saboda Annabi Muhammadu balarabe ne. To ƙur'anin da aka saukar ma zuciyan shi, shi kuma manzon Allah a matsayinsa na balarabe sai yana faɗan abin da ake saukarwa a zuciyar nasa. To kaga abu ne wanda ba iyaka ne kawai. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Jibrili ne ya saukar da Ƙur'anin a zuciyanka. Inna sanulqi alayka qawlan saqila, za mu turo maka magana mai nauyi. Kar mu manta, tajalli ne na Ubangiji a dutse, dutsen ya narke ya fashe, Annabi Musa ya faɗi ya suma.
Amma shi kuma wannan ƙur'anin sufofin Allah ne, maganan Allah ne sukutum, ba a alluna aka saukar kamar yadda aka saukar wa Annabi Musa a allo ba. A zuciyan annabi aka ɗauko aka sauke maganan, amma annabi yana nan baƙiyan. To nan ma za ka gane buwayan annabi da isan Annabi Muhammadu a gurin Allah. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika safihi. Annabi Muhammadu ba sa'an wani ba ne, annabi baya kama da wani, ba wani wanda yake kusa da manzan Allah. Wanda ya ce maka da akwai manzan Allah wa irin manzan Allah wawa ne, mahaukaci ne. A id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Duk waɗannan ayoyin mazuciyan annabi aka saukar, annabi kuma ya karanta mana a matsayinsa na tafintan Allah mai magana da umarnin Allah, sai yake faɗa mana ga abin da Allah yake nufi, ga abin da Allah yake nufi. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. To shi karatun Ƙur'ani idan ya narka zuciya yakan saka kuka. Shi kuma wannan kukan Allah yana son mutane masu kuka, dan yawan kuka alama ne na tsoron Allah, yawan kuka alama ne na kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma haka Annabi Muhammadu yake, in yana karanta Ƙur'ani yakan yi kuka. Akwai ran da Sayyiduna Bilal ya shiga gurin manzon Allah, sai ya samu manzon Allah yana sallah na karatu na kuka, na sallah na karatu na kuka. Ya ce, haba ya Rasulallah, kai da Allah ya yarda da kai, ya gafarta zunubanka, ya baka matsayi kaza, ya baka matsayi kaza, me yasa za ka ɗaga hankalinka? Me kake tsoro? Ce ina gode ma Allah ne. Afala akunu abdan shakuran, ashe ba dan zama bawa mai yawan gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shi yasa a cikin sirar manzon Allah da ana ce maka mutawasilul ahzan, ko da yaushe zaka ga kaman yana kuka ko yana baƙin ciki, haka dai lokaci bayan lokaci. Kisa na 41, sal an Abi Ali bin Shazana, taken wannan kisan kenan. Kala Muhammad ibn Yahya al-Karmani: kunna bi hadarati Abi Ali bin Shazana fadakala alaina rajulun shabun la ya'rifuhu minna ahadun fa sallama summa qala: ayyukum Abu Ali ibn Shazan? فأشرنا إليه فقال له: أيها الشيخ، رأيت النبي في المنام فقال لي: سل عن أبي علي بن شازان فإذا لقيته فأقرئه مني السلام. ثم انصرف الشاب فبكى أبو علي وقال: ما أعرف لي عملا أستحق به. أستغفر الله. Muhammad ibn Yahya al-Karmani ya ce, muna zaune a majalisin Abu Ali bin Shazan, ɗaya ne daga cikin waliyan Allah. Sai wani matashi ya shigo, ya ce ba mu san waye wannan matashin ba. Sai ya tambaye mu ya ce, waye Abu Ali bin Shazan? Ya ce sai muka nuna masa muka ce gashi can. Sai ya je gurinsa, da ya je gurinsa sai ya tsaya ya ce, ya kai dattijo, jiya na ga manzan Allah a mafarki, ya ce mun na zo na tambaya wane ne Abu Ali bin Shazana, in mun haɗu da shi na ce masa yana gaishe shi, yana masa sallama. Wannan ai babban matsayi ne. Da ya faɗa masa sai ya juya ya tafi shi matashin. Sai aka ga shi Abu Ali bin Shazana yana kuka, yana ce ban san wani aiki na yi wanda na cancanci wannan karamcin daga gurin manzan Allah ba. Wannan ai abun farin ciki ne a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san da kai, ya ce a zo a ce yana gaishe ka, wannan babban abun farin ciki ne. Wani matashi ya zo yana tafiya cikin majalisin Abu Ali bin Shazan, ya tambaya ya ce waye Abu Ali bin Shazan? Aka ce masa shine wancan. Ya je ya ce ya dattijo, na zo ne in isar maka cewa jiya na ga Annabi Muhammad a mafarki, ya ce min in zo in neme ka, kuma in na haɗu da kai in ce maka yana gaishe ka. Abu Aliyu sai ya kama kuka yana ce ni ban san wani aikin da na yi wanda na cancanci wannan karamcin ba. To wannan shine yadda Allah Ubangiji yake ba ma waliyai karama.
Allah ya ba wa waliyai kusanci da Annabi Muhammad ta yadda tun daga duniya Allah Ubangiji zai na nuna musu abubuwan da zai na nuna musu alaman cewa su yardaddun Allah ne kuma su suna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan kissan mai taken Ainal Ghazali, Ainal Ghazali, Muhammad ibn Muhammad Abul Hamid Al-Ghazali, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman musulunci. To taken wannan kissan shine ina Imamul Ghazali yake. Bari mu karanta. قال الإمام أبو الفتح الساوي: دخلت المسجد الحرام فطرأ علي النعاس، فرأيت أرصة واسعة فيها أناس كثيرون، وفي يد كل واحد منهم كتاب مجلد، قد تحلقوا كلهم على شخص. فسألت الناس عن حالهم وعمن في الحلقة، فقالوا: هو النبي صلى الله عليه وسلم، وهؤلاء أصحاب المذاهب يريدون أن يقرأوا مذاهبهم واعتقادهم من كتبهم على رسول الله ويصححوه عليه. قال: فبينا أنا كذلك أنظر إلى القوم إذ جاء واحد من أهل هذه الحلقة وبيده كتاب قيل إنه الشافعي رحمه الله، فدخل في وسط الحلقة وسلم على رسول الله، فرد عليه الجواب ورحب به وقعد بين يديه وقرأ من الكتاب مذهبه واعتقاده. وبعد ذلك جاء شخص آخر قيل هو أبو حنيفة رحمه الله، وبيده كتاب، فسلم وقعد بجنب الشافعي وقرأ من الكتاب مذهبه واعتقاده. ثم أتى بعده كل صاحب مذهب إلى أن يبقى إلا القليل، وكل من يقرأ يقعد بجنب الآخر. فلما فرغوا إذ واحد من المبتدئة قد جاء وفي يده كراريس فيها ذكر عقائدهم الباطلة، وهم أن يدخل الحلقة ويقرأ على رسول الله، فخرج واحد ممن كان مع رسول الله إليه وزجره، وأخذ الكراريس من يده ورماها إلى خارج الحلقة وطرده وأهانه. قال: فلما رأيت أن القوم قد فرغوا تقدمت قليلا، وكان في يدي كتاب مجلد، فقلت: يا رسول الله، هذا الكتاب معتقدي ومعتقد أهل السنة، لو أذنت لي حتى قرأته عليك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأيش ذاك؟ قلت: هو قواعد العقائد الذي صنفه الغزالي. فأذن لي في القراءة، فقعدت وابتدأت. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب قواعد العقائد، وفيه أربعة فصول، إلى أن وصلت إلى قول الغزالي معنى كلمة الثانية، وهي شهادة الرسول صلى الله عليه وسلم إنه تعالى بعث النبي الأمي القريشي محمدا برسالته إلى كافة العرب والعجم والجن والإنس. فلما بلغت إلى هذا رأيت البشاشة والتبسم في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ انتهيت إلى نعته وصفته، فالتفت إلي وقال: أين الغزالي؟ فإذا بالغزالي كأنه كان واقفا على الحلقة بين يديه، فقال: ها أنا ذا يا رسول الله. وتقدم وسلم على رسول الله، فرد عليه الجواب وناوله يده العزيزة، والغزالي يقبل يده ويضع خديه عليها تبركا به وبيده المباركة، ثم قعد. قال: فما رأيت رسول الله أكثر استبشارا بقراءة أحد مثل ما كان بقراءة عليه قواعد العقائد. ثم انتبهت من النوم وعلى عيني أثر الدمع مما رأيت. Allahu akbar. Wannan kisa ne mai ɗan tsawo, amma yana ɗauke da magza da yawa a cikinsa. Kissa ne mai ɗan tsawo, amma yana ɗauke da magza da yawa a cikinsa. Wannan kissan yana cewa ɗaya daga cikin magabata, Abul Fath Sawi, ya shiga masallacin harami. Ya ce sai ya kishingida, sai gyangyaɗi ya ɗauke shi. Sai ya ga wani farfajiya, jama'a ba adadi, kowa yana ɗauke da littafi a hannunsa. Sun zo sun kewaye wani mutum yana haske yana ƙyalli wannan mutumin. Sai na tambaya na ce, su waye waɗancan? Kuma wa suka kewaye?
Sai aka ce ai Annabi Muhammadu ne da sahabbansa da kuma malamai na addini suna son su karanta wa manzan Allah irin aƙidunsu da fahimtansu domin Annabi ya gyara musu abin da suke kai na kuskure. Sai suna cikin wannan yanayin, ya ce sai kawai na ga wani mutum ya zo, a hannunsa da akwai littafi. Sai aka ce min ai Al'imamu Shafi'i ne. Ya zo ya zauna, ya buɗe littafin, ya karanta wa Annabi littafin Al'ummu na Shafi'i, ya karanta ma Annabi tun daga farko har ƙarshe. Ya ce bayan shi sai wani ya sake zuwa, shi ma ya yi sallama ma Annabi, ya zauna a tsakiyar da'ira, ya buɗe wani littafi ya karanta wa manzan Allah. Sai aka ce min ai Al'imamu Abu Hanifa ne. Ya zo ya karanta littafin, ya karanta mazhabansa da sauransu. Ya ce sannan bayan nan kowane mai mazhaba sai ya zo, Imamu Malik ya zo, Ahmadu bin Hanbal ya zo, Laisu ya zo, kowa ya zo yana karanta ma Annabi abin da yake cikin littattafansa da kuma i'tiqadin shi. Ya ce da suka gama, ya ce sai ga wani ɗan bidi'a, sai ga wani daga cikin ƙungiyoyin bidi'a, khawarijawa ko mu'tazilawa ko mushabbiha. Khawarijawa suna daga cikin alfiraqul mubtadi'a, haka mu'tazilawa, haka jabariyawa da ƙadariyawa da mushabbiha, masu kamanta Allah da halittunsa. Ya ce sai ga wani ya zo daga cikin malaman ƙungiya, ya zo da littafinsa da takaddu a hannunsa, zai shiga gun manzon Allah. Sai kawai wani ya taso daga gurin manzon Allah ya tare shi, ya kore shi, ya karɓi takaddun da suke hannunsa ya watsar, ya ce tafi, ɗan ba gurinka ba ne. Ya ce ana cikin haka da na ga kowa ya gama karanta littafin da ya zo da shi, ya ce ni kuma a hannuna ina ɗauke da wani littafi. Sai na ce ya Rasulallahi, wannan littafin a ciki aƙidun da na ɗauka suke, kuma wannan littafin yana ɗauke da aƙidan Ahlus Sunna, kamin izini mana na karanta maka littafin nan ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce to wannan wani littafi ne, ina littafin yake? Sai na ce ya Rasulallahi, littafin Ƙawa'idul Aqaid ne wanda Imamul Gazali ya rubuta. Sai Annabi ya ce to karanta. Ya ce sai na fara karanta littafin daga farkon littafin, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Kitabu Qawaidil Aqaid, littafin ƙa'idodin aƙida, wa fihi arba'atu fusul, a littafin da akwai fasula guda huɗu. Ya ce ina ta karatu har sai da na zo gurin da Al'imamul Gazali ya zo ma'anar kalimati saniya, ma'anan kalma na biyu, wa hiya shahadatun rasul, shine shaidawa da manzan Allah, annahu ta'ala ba'asa nabiyyal ummiyyal quraishiyya, Allah ya turo annabi ummi ba quraishi, bi risalatihi, da aikan shi, ila kafatil arabi wal ajam, zuwa dukkanin Larabawa da wanda ba Larabawa ba, wal jinni wal insi, da aljanu da mutane. Yace ina zuwa daidai wannan gurin kawai sai na ga Annabi yana murmushi, haske yana tashi a fiskansa. Dama kuma shi Annabi haka yake, iza surra istanara wajhuhu, idan manzon Allah ya yi murna yana farin ciki sai a ga haske yana tashi a fiskansa. Ya ce kawai sai na ga fiskan Annabi na haske yana ta murmushi lokacin da ya ji ina faɗan sifofinsa. Ya ce sai Annabi ya juyo gurina sai ya ce mun to ina Imamul Gazalin yake wanda ya rubuta littafin? Ya ce ina juyawa kawai sai na ga Imamul Gazali yana tsaye a gaban manzan Allah. Sai ya ce gani nan ya Rasulallah, na iso ya Annabi Muhammadu. Kun ji fa, kamar Imamul Gazali babu baya gurin, daga gaibu aka ce ina kake, kawai ya taso ya zo take. Fa iza bil Gazali ka annahu waqifan ala al halakati bayna yadayhi, qala, sai ce ha ana za ya Rasulallah, gani nan ya Annabi Muhammadu. Wa taqaddama, ya zo gaban Annabi, ya yi sallama ma Annabi, Annabi ya mayar masa da sallama, ya miƙa ma Annabi hannunsa, Annabi ya karɓi hannun. Gazali ya yi ta sumbantan hannun Annabi, yana shafa hannun a fiskansa, yana neman albarkan hannun. Ya zauna. Ya ce ban ga wani wanda Annabi ya yi murna ya yi walwala da annashuwa da karatunsa kamar abin da na karanta masa ba. Ya ce sai na farka daga bacci, da na farka daga bacci sai na ga ido na ya cika shargab da hawaye.
Ashe ina ta kuka ne a cikin baccin. To kaga wannan ai ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne. Mu mun saba jin irin waɗannan abubuwan daga gurin magabata. Kasan kuma mai musa irin waɗannan abubuwan baya samu. In a zuciyanka kana da kokonto, ba za kana samun irin waɗannan albishir ɗin ba. Abu ne mai sauƙi da Allah yana bayarwa muminai, amma wani ya cika kwakwalwansa da tsatsa, ya cika kwakwalwansa da hayaniya, yana ganin yaya za a yi Annabi Muhammadu a ganshi ya ba da wani abu, yaya za a yi a ganshi ido da ido. Ba haka ba ne. Abin da baka sani ba, iliminka bai zo kai bai, kininka bai zo kai ba, kar ka musa. Wallahi akwai waɗanda suke ganin manzan Allah ido da ido, wallahi akwai su, wallahi akwai su. Akwai wanda ƙuru da ƙuru suke ganin manzan Allah, manzan Allah ya yi magana da su, wallahi akwai su. Kai ne dai idan baka sani ba, iliminka bai zo ba, yaƙininka bai zo ba, mushahadan zuciyanka da yanda kake ganin kiman manzan Allah a gurinka bai kai ba, ka je ka yi ta sirin bahananka, ka je ka yi ta kokwantanka. Kuma matsalan kokwanto shine bara ka gani ba har abada tun da kana kokwanto. Amma masu gani suna nan, kuma wallahi ba za su yi ƙarya ma Annabi Muhammadu ba. Kuma abin da mutane ba su sani ba, shi wannan ƙwayan idan an bar shi ne yana ganin iya abin da aka ba shi dama ya kalla. Akwai abubuwa da yawa wanda suna tare da kai ma idanka baya gani, saboda Allah Ubangiji bai buɗe idanka ya baka daman ka kalli wannan abun ba. Don haka ga abin yana kusa da kai, law rufi'a ankal hijab la ra'aitahu, da za a ɗauke hijabi da yanzu da ka gani. Me yasa wanda ya zo mutuwa yake gane gane, ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga wannan, har ya ga mala'iku ma? Saboda an ɗauke idan, an yaye mishi murfin idan shi. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka wa basaruka al-yawma hadid. Yau an ɗauke maka murfin da yake idanka ne. To Allah in ya ga dama, in ka yi imani da shi, ka yarda da shi, wannan murfin da yake idanka shi kaɗai da a yaye, a baka wani gani fiye da ganin ƙwayan idanka, kuma a hadarto maka da manzan Allah, kuma ka ga Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya ga Annabi Musa bayan Annabi Musa ya rasu da shekaru dubbai, shekara sama da 1000. Ya ga Annabi Ibrahim ido da ido, ya ga Annabi Ilyas ido da ido, ya ga annabawa ido da ido, ya ga mala'iku ido da ido. Da wani idan ya gani? Da idansa na fiska. Ido ne adi? Ba ido ne adi ba, a'a, ido ne wanda an ba ma wani idan wani gani fiye da ganin normal idan duna. To haka waliyan Allah suke. Allah in ya zaɓe su sai ya musu kashafi, su ga abin da ido baya gani, su ji abin da kunne baya ji, su shaida abin da ba a shaidawa. Wanda yake inkari kuma bare samu wannan falalan ba. Mu ba mu inkari, Allah ya sa mu ga manzan Allah ido da ido. Muke fatan Allah ya nuna mana manzan Allah, kuma albarkan Annabi kafin mu mutu sai mun ga manzan Allah ido da ido. Allah ya ƙara mana kusanci da shi. Alal islami was sunna, kissa na 43, taken kissan kenan, alal islami was sunna, akan musulunci da sunnan manzan Allah. Abu Ali Dabbagh ya ce na ga manzon Allah a mafarki, sai na ce ya Rasulallah, ud'ullah an yuhyini alal islam, ka roƙa mun Allah ya raya ne akan musulunci. Sai manzon Allah ya ce masa wa ala sunna, akan sunna, bayan musulunci da tsayuwa akan tafarkin manzan Allah, manhajin manzan Allah. Kuma na sha faɗa mana, kuma ina nanatawa, kar ku yarda duk lokacin da kuka ji an ce sunna ku zaci cewa wai wata ƙungiya ne sunna. Ba haka bane. Wannan zaluncin ilimi ne, wannan dasisa ne kawai, dasisa ne a cikin ilimi. In an ce sunna, ba wani ɗan ƙungiya ba ne sunna. Abinda ake nufi da sunna shine wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya zama musulmi, ya bi manhaji na sahabban manzon Allah da tabi'ai da littattafan hadisi. Wannan shine ake nufi da ahlus sunna. Kuma suna nan, sunna sinifinsu yana nan daban-daban. Akwai sunna cikin malaman hadisi, Akwai sunna cikin malaman fiqh, akwai sunna cikin malaman Qur'ani, akwai sunna cikin malaman tazkiyatun nafsi, akwai sunna cikin malaman lugha da nahwu, akwai sunna cikin waɗannan sufayen. Sa Abdul Qahir al-Baghdadi ya kawo sunna, ya kawo sufaye masu ɗariƙun sufaye, masu ɗariƙu, masu Tijjaniya, Qadiriyya da sauransu, suna cikin Ahlus sunna. Ya kawo su a cikin al-asnafus samaniya ko as-sinfus samin, sinifi na takwas cikin Ahlus sunna su ne waɗannan sufaye, az-zuhadu sufiya, wanda ya yi dogon bayani a kansu. To idan mutum an ce masa, shi yasa wasu ne suke gurɓata abubuwa. Yanzu mutum da kan shi ma wani lokacin wallahi idan ya zo, yanda waɗannan mutane suke gurɓata sunan sunna, suke haɗa sunna da son zuciyansu, sai ka ji ma kar ma ka danganta ma kanka kalman sunna. Sai ka ji kar ma ka danganta ma kanka kalman sunna. Saboda wani yayi da awai shi sunna ne, ya ɗauki bom ya je ya kashe mutane. Wani yayi da awai shi sunna ne, ya ɗauki makami akan yan uwansa musulmi. Wani yayi da awai shi sunna ne, ya kafarta musulmi, ya yi rashin kunya ma annabi, ya yi rashin kunya wa magabata, ya yi rashin kunya ma iyalan annabi. To sai ka ga wannan wata irin sunna ne? Wannan ba dai sunnan manzon Allah ba. Sai dai mutum ya nema a yanda zai je ya makala wannan sunna, amma ba sunnan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sunnan manzon Allah ladabi ne da mutunci da kunya da zaman lafiya da girmama na gaba da ganin girman Annabi Muhammad. Wannan shine sunna. Duk sunnan da ba wannan ba, ba sunna ba ne, tsiya ne kawai da rashin mutunci. Allah ya kare mu. Lokaci yayi ko? To da mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana soyayyan Annabi Muhammad. Za mu ba da addu'a daga ƙarshe, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'an, kun san duk addu'an da aka ce na salati ne, to addu'a ne na musamman. Saboda kun san ai salati ita ce fukafikin da take daga mutum ta kai shi gurin Allah ko? To wannan addu'an na salati ne, salatin manzon Allah ne. Idan ka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati 100 da safe, bayan ka karanta salatin Annabi 100 sai ka karanta wannan salatin, ka cika da wannan salatin: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuhsinu biha al-akhlaqa wa tuyassiru biha al-arzaqa wa tadfa'u biha al-mashaqa wa tamla'u biha al-afaqa wa ala alihi wa sahbihi salatan da'imatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Bayan ka yi salatin Annabi 100 sai ka cika da wannan addu'a, to sa gabanka ka je ka nemi abin da kake so a gurin wanda kake so. Idan kasuwa za ka tafi, kai wannan. Idan buƙata kake da shi a gurin wani, kai wannan. Idan arziki kake nema, kai wannan. In dai da safe ka karanta wannan salatin, kai salatin Annabi 100, sannan ka karanta wannan salatin a ƙarshen na 100n, to za ka ga abun mamaki a wannan yinin naka da ma sauran rayuwanka gabaki ɗaya. Wannan taska ne wanda magabata sukan ɓoye shi sai ma makusantansu suke bayarwa. Babban taska ne daga cikin taskokin magabata. In ka tashi da safe ka karanta salatin Annabi 100 kowane siga. Bayan ka karanta salatin Annabi 100 sai ka cika da wannan salatin: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuhsinu biha al-akhlaqa wa tuyassiru biha al-arzaqa wa tadfa'u biha al-mashaqa wa tamla'u biha al-afaqa wa ala alihi wa sahbihi salatan da'imatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Ka karanta wannan salatin ka cika bayan ka karanta na 100 da shi. Wannan taska ne daga cikin taskoki wanda Allah yake bayar ma wanda ya ga dama. Wannan kuma duk wanda yake da iko ya ɗauka ya je ya ci gaba da yi, amma ni ma ya min addu'a idan ya roƙi Allah, insha Allah. Sai kuma za mu ƙara addu'a ɗaya. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara mishi yarda, ya kasance idan mutum ya zo gurinsa ya faɗa mishi wani damuwa na duniya ko baƙin ciki ko ƙuncin arziki ko wahalar rayuwa, Sayyidina Ali yakan bashi wannan addu'a, yakan ce masa: "Je ka yi wannan addu'a." Wannan addu'an shine: Ya Quddusu, ya Quddusu, ya Quddusu, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa min tahawuli afiyatik wa min fuj'ati niqmatik wa min darki shaqa'i wa min sharri ma sabaqa fil layli wan nahar. Allahumma inni as'aluka bi'izzati mulkika wa quwwati sultanika wa biqudratika ala jami'i khalqika an taf'ala bi. Sai ka faɗa abin da kake so. Allah ka bani kaza, ka bani kaza, ka bani kaza, ka min kaza, ka min kaza, ka dawo min da kaza, ka a ƙarshe kawai sai ka faɗa abin da kake nema. Sayyiduna Ali duk wanda ya zo gurin sa ya ce mishi yana da damuwa, wannan addu'an yake bashi, ya ce masa ka je ka yi, kuma yana cikin addu'o'i wanda suke da tasiri. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah Ubangiji ya sa mun dace, Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.